Cikin makarantar Ƙur'ani, ko da ya rasu, ya rasu a Makka. Wanda ta san Zaki Dagestan ta ɗaga hannunta. To shi kenan. Cikin kuwa ta san Husari? Husari, kun san Husari? Kin san Husari? Wa ta san Husari? Ku faɗa mana. Husari a Madina aka yi shi ko a Masar ko a Sham ko a Iraq? Aina? A Masar. Jamil. Wa san Sudais? Ah, wanga gidan kowa da shi na. To amma wa ya san Dagestani? To kun samu mamakin Dagestani? Shi asalin kakannin shi daga Rasha ne. Wallahi malam, daga Rasha, Dagestan. Sun gayyace ni Rasha kwanan nan, kuma garin Dagestan aka gayyace ni just last November da ta wuce. Tashi daga ainihin Jidda in tafi Moscow zuwa can, gayyatan kenan. Kuma sun bani visa. To wanda zai bani visa a Jidda ɗan Dagestan ne. Mun san me ce da ni? Sai ce ai muna da wani makaranci sunan shi Dagestan. Na ce ah, na san shi. Jin cewa na san shi ba na gan shi ba. Sai ce amma zuwa kawo passport ɗinka. Saboda ya ji na san mutumin garin su. To abin da nake cewa, wannan Dagestani ɗin nan, malam, an haife shi ko dai makaho ko yana ɗan ƙarami ya gamu da ciwon aga na ya makance. Amma albarkacin kulawan uwarshi sai da ya gama haddan Ƙur'ani tas, ya zama daga cikin mashahuran makaranta a Saudiya kafin ya rasu, ina jin a 1920 ko abin da ya kama da haka. Ashe hanyar da za ku bi kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, ku tsara ma kanku hana bacci da asubahi. Allah, idan aka yi sallar asubahi to ku ce ba bacci, ai ta tilawa, ai ta tilawa. Jazakumullah khair. Kun gane ko? Sauran minti nawa ya rage? 20 ko 10? Jazakumullah khair. Ina da ragon minti 30 yanzu? A minti 10 kace? To please keep the time. In kaga lokaci ka faɗakar da ni. Kuna ji na a gurguje? Ina na tsaya to? Bayan asubahi ku dinga tsara lokacin karatu da yara. Allah. Kuna ganin makarantunmu na gardawa, kuna gani wasa ne, za ku ga da asubahi suna ta bita malam, ba sa bacci. Ku hana baccin safe in ba ya zama larura ba. Amma sai ka ga da mun yi bacci sai a ja bargo a ci gaba da bacci. Kaga bacci baya abin nan da Allah. Tarumul izza thumma tanamu laylan. Na'am, ya ce wa man talaba al-ula sahiran layali. Ai ba zai yi ba. Sai an hada. Walaysa iktisabul ilmi duna mashaqqatin tahammaltaha fal ilmu kayfa yakunu. Sai an hana ido bacci. Na uku, tunda yau zamani ne na ainihin social media, computer, kaza kaza kaza, to ku ringa downloading wato apps na Qur'ani. Akwai shafukan da suke da Qur'ani wanda ke da maimaitawa. Yaro na zaune kawai sai dinga masa, ko da ta hanyar misali ChatGPT, ta hanyar artificial intelligence, الذكاء الاصطناعي, zamani ne. Malam, ka tura ma AI tambaya cikin ƙasa da second ta baka amsa rututu. Ajib, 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 ajib. To ai amfani da shi yadda ya kamata don Allah. Kuna ji na? Sannan ku sa yara a islamiyya don Allah. Na ga wata islamiyya da ta burge ni a Zaria, su yara in sun ƙara karatu to sai sun rubuta ma. Wallahi sai sun rubuta allo, sai sun rubuta. Sai ka ga yarinya malam bata kai ko ina a shekaru ba, ta yi haddan kuma sannan ta rubuta abin da ta haddace. Wannan muhimmi ne. Sannan abu na gaba, kar ku yi hanzarin, tunda ina magana kan Qur'ani ne, hanzarin misali bari mu fara musu wannan ƙira'a wannan, a'a, ku ɗauki ruwaya kwaɗai tukun a ƙware.
Yanzu misali mu a nan ƙasar, wace ruwaya ce tamu ta asali? Warsh ta asali na ce Warsh, mu Warshawa ne. To amma yanzu wani tafi shahara? Hafs an Asim ko Maliki Yawmiddin. Wai ce Maliki Yawmiddin? Eh, Maliki kawai. Wai ce Maliki Yawmiddin? Hafs ko Warsh? Warsh shi kadai. Wa maliki yawmiddin rawihi nasir wa inda siratin wa sirati liqummula fa haythu atawassa da zat. Yani haka, yani Ashatibi ya fada. Mafi yawan malamai duk Maliki suka ce. Mutum biyu suka ce Maliki, Hafs dawa. Ya naji shiru. Hafs dawa. Allahu akbar. Hafs dawa na irfa isab, barakallahu fi. Wane ne ya ce Maliki yawmiddin? Mutum biyu ne. Alkisa'i, Ali bin Hamza Nahawi Alkisa'i, ko ba haka ba? To misali ina nufin ka fara da misali guda ɗaya. Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati wa sirati li qumbula bi haythu atawassa da zayan ashimma lada khalafin akid. An gane ko? To ka ɗauki ruwaya kwaɗe tukun a ƙware a kai. Matarka kuma ana ɗaura muku aure, ka ce to wance, don Allah kafin aurenmu ya cika shekara ɗaya ina son ki haddace Bakara, aƙalla Bakara. Eh, idan kai ma ka iya ba ko kuwa in baka iya ba ya zai yi? To ayo a ce ayi in ta ƙure kawai malam. A shi sa aka ce in za a yi aure a gurguje, an ce ana son miji ya fi mata abu uku. Jiya na faɗa wanda suka ci lecture da na yi a Nasir. Miji ya fi mace abu uku, ita kuma tafi shi abu uku, su haɗu kan abu uku. Ko da ba zan gaya muku duka ba saboda lokaci, amma muhimmi ne. Daga ciki ya fita karatu, ya zama shi ne malam. Kar ka bari mata ka ita ce malamar, kar ka yadda. Amma in tafi ka laifi ne? Ba laifi ba ne. Sai ka sauke girman kai. In shi kenan, in ta ka shi kenan, sai ka gode wa Allah. Yau da arziki a gidan ba akwai a gidanka ba, sai ka ce to wance, ko da ke matata ce, amma yanzu ke ce malaman, ni na almajiri, na zauna a ƙasa. Kuma ka kwashi karatu, masha Allah, albarka kan albarka. Amma an ka sa girman kai, ni ne oga, ya wani oga da jahilci. Kuna ji na? Saboda haka sannan ka ce mata to shikenan, do Allah musa Bulughul Maram mu fara haddathana, akhbarana. Shi wannan ba sai a shekara guda ba misali. Musa Umdatul Ahkam, amma sai an fara umda kafin Bulugh a ƙa'idar tartib na ilimi. A fara Nahwul Wadih kafin Ajrumiyya, kafin a kai ga Mulhatul I'rab. Ballantana ka ce za ka taɓo wato ainihin Alfiya, yani fil nahw na Ibn Malik. An gane ko? Kusa ilimin rabon gado, ku fara da Arrahabiyya. Wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqun wa qatl wa ikhtilafun, har zuwa ƙarshe. Amma sai ku fara a gundarin fiqh, ku fara da Lahallari. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi thumma wa hakaza. Kuna jina? Sannan Arabiya kuma ka ƙi mata Hausa. Allah, ka ce mata wance ba Hausa. To mushkilar idan kai ma ka iya. Kuma idan kuna son haka ya tabbata, ku ringa ba yara kalma ɗaiɗai. Sikinun, wuƙa, ku rubuta. Miqassun, almakashi, scissors, ku rubuta. Bamiyatun, kuɓewa, ku rubuta. Ko ba haka ba? Da sauransu. Ma'un, ruwa. Yanzu da zan tambaye ku, ta'amun mai kenan? Qamisun, Sayyaratun, farmalatun. To, aka ji shiru ko? Farmalatun, birki, brake na mota. Sun ba kalma mai sauƙi, in jefo mai wahala ƙwaya ɗaya. To ku tattara waɗannan, za su taimake ku. Sannan ko da karatuttuka ne irin na zamani ɗin nan, shi ma ku riƙe su. Daga ƙarshe kenan, saboda lokaci, na san minti na 10 kusa ya cika. Ba ka samun ilimi sai ka haɗa abu shida. Ya ce ألا لا تنالوا العلم إلا بستة سأنبيك عن مجموعها ببيان ذكاء وحرص وافتغار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Ba ka samun sai da abu guda shida: ذكاء, kaifin hankali, da kuma haƙuri, da rubutawa, da guzuri, da samun malami na gari, da ɗaukar lokaci ana yi. Daga ƙarshe kuma da Turanci, you get education through MOPCARI. MOPCARI, MOPCARI. M, motivation. O, organization. P, participation. C, cooperation. A, attention. R, readiness. I, intention, the mother of invention. Waɗannan su muke kira prerequisite for efficient learning. Kina buƙatar motivation, a zaburar da kai, motivation. M. O, organization. Baka yin karatu face cikin taro, ba za ka yi, shi ne O, organization. P, participation, sai ka shigo a yi da kai, baka karatu in isolation kai kadai, MOP. C, cooperation, malami ya baka haɗin kai. In ya zo yana karatu ka ƙi zama, baka ba shi haɗin kai ba, shine MOP, MOPCARI. C, cooperation. A, attention. Attention da Larabci ne at-tarkiz, kuma at-tarkizu tarkizan, hunaka tarkizun fikri wa tarkizun badani. Akwai mental attention da physical attention. Idan kana aji da gangan jikinka, wannan muna kiran shi physical attention. Yanzu kuna yanzu ai kuna nan da jikinku, ko ba haka ba? Amma kana aji a nan, kana wannan masallaci, amma hankalinka na Anka, ai ba za ka ɗauki karatu ba. So dole sai ka kasance. To shine attention kenan. Sai kuma mai MOPCARI, R, readiness, ya zama ka shirya. Yaro ɗan primary bai kamata ka kai shi ajin university don bai kai batun a shekaru. Sai I, intention, niyya. Innamal a'malu binniyat. Saboda haka ina roƙo Allah ya muku albarka, ya ƙara muku ilimi amfani. Ya Allah, bayinka ne muna, ya Allah, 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 mun taru don jin maganarka da maganar annabinka. Ya Allah, duk bukatunmu ka biya mana. Duk abin tsoro Allah ya ajiye muku. Duk abin da kuke nema a can da lahira, duk Allah ya biya mana. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah da imani, Allah ka ji kansu, ka haska makwancinsu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa na cewa laifin daɗi ƙarewa. To wannan daɗi ba ƙarewa ba, an ɗan taka birki ne kafin a ɗan da kuma shi a ci gaba da fafatawa. A ɗan muhadara kenan muka saurara mai tarin fa'ida da alkhairi, wacce ta cancanta a rubuta ta da tawada na zinari a kan allon lu'ulu'u da jauhari, daga bakin shehu malami Digital Sheikh Su Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano tare ake ta fafata. Muna fa'idanta da alkhairinsa. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa ilimi yawa da albarka. Yadda ya kama da wannan ziyara mai albarka, Ubangiji ta'ala mai da shi gida lafiya. A jiya an gabatar da sanarwa cewa daidai lokacin da malam zai taso, ya sa alƙawarin zai zo kawo muku ziyara a jihar Kebbi, sai ga saƙo ya same shi na rasuwar ɗaya daga cikin ƙannensa, Allah ya masa rasuwa. Amma duk da haka da malam ya ce na riga na shirya fita zuwa ga jihadi, shi muna yi wa juna ta'aziyya, Allah ya gafarta masa, amma ni babu magana ja da baya, na fita domin ɗaukaka kalmar Allah. To muna addu'a wannan ƙoƙari da wannan sadaukarwa da malam ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi marigayin Allah ya gafarta masa, ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ya sa kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Ko sa ko wata mata da aka ba da labarin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi bajinta na biyayya wa Allah da manzo, wato wanda ya sanadiyar ta tsaya ta yi biyayya ba ta sauko gidan saman da mijinta ya ba da umarni cewa kada ta sauko ba. Ƙarshe wannan ya sanadiyar samun aljanna ta hamma da mijin. To muna addu'a shi malam wannan sadaukarwa da yayi na wannan jihadi da haƙuri, Ubangiji ta'ala ya sa ladan wannan aikin ya zama sanadiyar tsira gobe alkiyama gare shi da wannan mamaci da mu baki ɗaya. Akwai tambayoyi da za mu karanta wa malam kafin mu buɗe abin magana zuwa ga malamin da zai mana ta'aliki. Wannan muna barka da zuwa ga babban malamin mu, limamin wannan masallaci na Juma'a, kuma mashawarci na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi a ɓangaren addini, wanda daidai lokacin da malam yake gabatar da muhadara ba da daɗewa ba ya samu rasuwa, wato shehu malami Sheikh Imam kuma Injiniya Imran Ibn Uthman, amma Birnin Kebbi. Eh, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Mai wannan tambaya take cewa, assalamu alaikum malam. Da Allah ina so a faɗa min a cikin tasbihai wanne ya fi falala wanda ake so mutum ya yawaita faɗi ko ya yawaita yi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ito, shi tasbihi ɗaya ne daga cikin manya-manyan ayyuka na ibada. Akwai annabin da kifi ya laƙume shi. Kun san wani annabi ne? Annabi Yunus. Falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Wani tasbihi yayi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا cikin suratu al-Anbiya. To haka kenan wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ya salam, ai ya ƙunshi abu uku ne ai. Farko dai ga kalmar shahada, la ilaha illa anta, ga tsarkake Allah subhanaka, ko gane ba ne, sannan ga kuma tabbatarwa kai ni mai laifi ne, inni kuntu min adh-dhalimin. To wannan ba zan ce yafi kowanne ba, amma yana daga cikin 'yan sahun gaba. Sannan subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa rida. Wannan kada harshenki ya yanke daga tasbihi. Kuma ina son ji hankali. Yanzu wata al'ada mara kyau, sai ka iske mutum ya ga abu mamaki sai ce wow. Wani ne kuma wani wow? A dole kai bature ne, kai ba Amerika. Menene wow? Wow, ka zama wawa kenan. Kai da kake da tasbih kana wani wow? So idan abu ya burge ka, ka ce subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanaka ya rabbi wa khaliqi wa maliki wa ma'budi wa raziqi, subhanaka ya fattah, subhanaka ya malikal muluk. Harshenka kada ya katse. Amma na ba da shawara ki nace ma tasbihin Annabi Yunus.
Allah ya sa mu dace.
Malam, Allah ya saka da alheri. Bari tambayoyin da suke da kamanceceniya mu riƙa haɗe biyu saboda tambayoyin suna da yawa, kuma muna son alkhairi ya faɗaɗu ƙwarai da gaske gaske. Mai wannan tambaya ita ma tana da alaƙa kusan da ta biyu, duka maganar addu'a ne da suke. Ta ce ma, assalamu alaikum malam, da Allah muna neman a faɗa mana addu'ar da iyaye za su dinga yi wa 'ya'yansu domin neman tsari da kuma samun ilimi mai amfani.
To, shikenan malam.
Eh, wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ina yawan samun wasu wasi a cikin sallah, sannan ta yaya zan ribaci shiga a cikin bauta wa Ubangiji?
Ta yaya zan me?
Wato za ta ce ta yaya zan ribaci shedan a cikin bauta wa Ubangiji na?
Ribanta, to ban san Hausa ku take ba. Ribanta an kace in muka sa a mizanin ilimin Hausa da matsala ba. Kamar dai mu bar shi haka ne. Yawa, ok. Da farko dai tukun Allah ya ce me? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Suratu Ghafir aya ta 60 kenan. Allah ce ku roƙe ni zan amsa muku. To daka addu'ar da zaki yi ma yara ta ce ko? Ga fita malam.
Na'am.
Yi ma yara addu'a ta ce?
Eh, addu'a na yara ba?
Eh.
Na neman tsari.
Jamil, duk lokacin da ɗanki zai kwanta bacci, wasu suka ce ki dafa kan shi, ko ba ki dafa ba, ki ce u'idhuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wanda wannan mun san wannan ai. Ɗaya kenan. Na biyu, ki karanta mai Ayatul Kursi. Allah. Na uku, in zai yiwu kullum ki dinga sauke Bakara a gidanki kullum, saboda hadisin Abu Umama al-Bahili cikin Muslim, annabi ce iqra'u suratal Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batal. Muslim ya ce ko karanta Baqara, wallah karanta ta albarka ne, sakaci da ita kan janyo cizon yatsa da takaici. Kuma wallahi masu sihiri, 'yan boka, 'yan kulumboto, Bakara ta fi ƙarfinsu. Turaka idan kika na ce makaranta Bakara, shi ma wannan muhimmi. To sai dai ka san matsalar ne, Bakara mai aya 280 da nawa ne? Shida. Wa zai iya karanta ta a rana? Bakara na da izu nawa? Hudu dai, huɗu, ragowar bai kai biyar ba. Walau na bi'ukum cikin Ala Imran, sai dai ka ce huɗu da kuma ragowa. Kun fahimce ni? To ni ina ba ku shawara, in kuna son kullum ki sauke Bakara, ki rawa abin gida biyu ko gida huɗu. Da safe ki karanta daga alif lam mim zuwa afatatma'un, ki tsaya, kin samu izo ɗaya. Daga yanzu ki ɗauko afatatma'una ayyuka zuwa me? Sai qulu sufaha, izo nawa? Bayan azar sai qulu sufaha zuwa ina ne? Wadhkurullah, nawa? Uku. Wadhkurullah tilkar rusul, huɗu dindi kenan. Ragowar bai kai biyar ba. Kin ga kafin magariba kin samu wannan repeatedly, zaki iya wannan, sai ki ga kullum kina sauke Bakara cikin sauƙi. Amma in kika zauna, wallahi awa ɗaya ta ishe ki sauke Bakara. Ya danganta ga irin karatunki, in tartili ne, in dai hadaru ne, khalas, almuhim ki karanta. Amma kowane karatu ki bashi haƙƙin shi, dole sai da tajwidi. An gane ko? In ba tajwidi to da matsala fa. Yawa, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Allah ya samu dace. Sannan addu'ar nan ba sai da Larabci ba, ko da Hausa. Allah ka kare mi ƴaƴana, ka bani zama lafiya. Sannan musamman cikin qiyamul layl, musamman idan kin azumi lokacin shan ruwa, musamman in kin ɗora goshi kina sujuda, musamman in ka taso daga rashin lafiya, musamman idan iyaye na raye, a gaya ma uwa, mama ki min addu'a, uba ya maka addu'a. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Mai wannan tambaya ta ce, assalamu alaikum malam, da Allah a yi wa mata Ba su son auren mu don mace ta yi karatun boko na university da College of Nursing.
Ka ce su daina karatun kenan ko kuma?
A su zamo masu tsare mutuncin su in sun
Aha, wallahi gaskiya ne. Abu biyar na tsare mace mutunci. In gaya muku su? Karki ba da kanki ga kowa ya miki magana in babu dalili. Ba babanki ba ne, ba ɗanki ba, ba ƙaninki ba, ba mai neman ki da aure ba. So what business do you have with him? Ki tsara wannan. Amma kowane bini bini a kira ki ɗauka kina ta yage haƙori, yana wannan wulaƙanta kai. Ki kimanta kanki mana. Na biyu, shiganki da an ganki an san mumina ce ke, kar a kawo miki wasa. Na uku, wanda ke neman ki da aure, a kul kika nuna kwaɗayi, eh, za a yi biki a gidanmu, da Allah taimaken, a kin rushe. Allah ya ma barki ci, a kai haƙuri ka rige, ni ba ta kuɗinka nake ba. Ala ai mutunta kai yana da kyau. Girman kai haramun, girmama kai wajibi. Ku kiyaye wannan. Sannan na huɗu, kake ruwan ido. Wani ya fito, in kika ga zubin shi bai miki ba, ba mai kuɗi ba ne, sai ki masa walawala a ci kuɗi, kin zama hajiya mai idanun cin naira. To wannan yana zudda mutunci, wallahi babu daraja. Waɗannan suna da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma wallahi a same ki a ƙur'ani baki da wasa. Allah, na taɓa samun wasu irin yara samarin nan masu rawan kai, wai sun je neman aure wata yarinya, suna mata wato giggiwa. Malam, sai ta feso musu larabci, suka ce kai, ai wallahi ai shayi take yi, wai larabcin ne shayi. Daga nan suka ce kai, gaskiya ai tunkarar wannan sai mun shirya. To ai gara haka ɗin ai, ko idan larabcin shayi ne, to turanci ya zama giya kenan ko mai to misali. Ko mu ce haka ba, amma reni ne da isgilanci. So ku riƙe waɗannan abubuwa, Allah ya kare ku. Kuma ba wanda ya ce dan kin je ilimin boko laifi ne. Na'am, akwai waɗanda in ya ji mace ƙafarta ta taka makarantar gaba da primary, ce kawai tafi ƙarfi na. To ni ko ina ganin ba daidai ba ne. Kana iya samun yarinya a university tana da Bachelor of Art, BSc Science, BTech, tana da ma MBBS Medicine, likita ce, gynecologist ko ba ka ba, ophthalmologist ko da sauransu. Amma kuma a ƙur'ani ba wasa. Yarinya ce na ganta wata ran a ABU. A ABU na je lecture, suka ce malam, ka ga yarinyar nan, malam, hijabi daga sama har ƙasa ɓaya ɓaya. Suka ce ta gama haddan ƙur'ani kwanan nan, kuma an ba ta microbiology za ta karanta. Ba za ka taɓa ganin alamun wasa game da ita ba. So ya gaya miki cewa don kin je boko sai ki zama lalatacciya? Come on, zuwa boko bai zama lasisin laifi ba. Inda za ku tsare kanku da mutunci, shikenan. Amma akwai 'yan feleke za su sa hijabi a waje, suna shiga campus sai su cire uniform, su cire, saboda kun haɗu da Ngozi da Cinyere da wacece wacece misali. Ki riƙe imaninki da mutuncinki mana da Allah. Saboda haka ni a fahimta ta, karatun boko baya hana mutunci, bal ya kamata ma a gyara boko ɗin ya dace. So ku daina kin auren 'yan mata don suna makarantar boko. A je a yi boko, muna buƙata. Yanzu kuna buƙatar a ce har yanzu maza suke duba mata a asibiti, a maternity? Ku je ku karanta gynecology mana. Ni na fi son in ga Dr. Fatima, Dr. Maimuna, Dr. Aisha, Dr. Amatul Rahman Amatullah ta zama ita ce za ta duba mace lokacin haihuwa. Amma ce mazaje ke duba su, wannan kazanta ce, abin yana damun matuƙa gaya. To ba ku yi karatun ba, to so ku je ku yi karatun da imani don ku ɗauke wannan, mu rabu da wannan wulakanci ɗin. Allah ya samu dace. Fi su'al akhar.
Na'am, wannan mai tambaya ta ce, assalamu alaikum malam. Da Allah ina so a mun bayani dangane da takaba da mata ke yi. Wasu na cewa wai wanka ake fara yi kafin a shiga, kuma in an gama sai an yi wanka ake fita.
Ba mu san da wannan maganan ba. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين سورة mai lamba 16 An-Nahl. Ku daina faɗi da bakinku ku ce kaza halal ne, kaza haramun ne ba da dalili ba, don ku yi ma Allah ƙarya.
Takaba dai mun faɗi ayayin takaba a cikin Bakara aya 234, su zauna su yi takaba, ba inda aka ce sai an yi wanka ko fita a yi wanka. Ina ka samu wannan? Ai, wanka dama za ta yi wani zauna cikin ƙazanta ne? Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi karwakallah. A saboda yanayi na lokaci, muna ba wa waɗanda suka yi tambayoyi haƙuri, saboda ba zai yi a iya amsa dukkanin tambayoyin ba, amma dai akwai wacce suka rubuto tambaya cewa malam da Allah suna nema ka saka su cikin addu'a. Wata mijinta baya da lafiya, tana neman addu'a, wata ɗanta, wata kuma ita ce take fama da matsala. Amma dai ina ga akwai tambaya ta ƙarshe da nake gani ya kamata malam ya amsa mana, shi ne wata da ta rubuta tambaya ta ce, Allah gafarta malam, akwai wata matsala da take damuna, ma'ana wani laifi da nake aikatawa. Allah shi ne masanin abin da ke cikin zuciyata da abin da nake yi, kuma na yi na yi in bar wannan abin, har yanzu Allah bai kawo lokacin bari ne ba. To tana neman shawara da malam da kuma nasiha kan abin da take a kai.
Wallahi ni ina miki bishara ta alkhairi, domin wanda ke yin abin da yake ba daidai ba ai ya sani, kowa gyara kowa ɓata. Aha, ni na rambaɗa ko kuma gaskiya ne. Idan har Allah ya sa abu kaza ke kin san yana cinki a zuci ba kya so, amma shaiɗan ya miki sasari, ya sa sarƙa ya tamke ki, sai abin yake damun ki. Bishara, ana sa rai Allah ba zai bar ki ba, zai raba ki da wannan abu din.
Assalamu alaikum.
Amma kana yin laifi.
Ba ni da kaina ba a yi ba. Na zo in ga malam kuma in kama tsohuwa mai hikima. Ga ta nan ba ta ka kuma sai an je gida a buɗe. Tsohuwa mai hikima.
To na gode.
Sannan kuma don Allah ai muna nasiha, don in ka gamu da mace ko ta shigo makaranta ko ina, sai dai a ce ma ina wuni. Assalamu alaikum din ya zama ƙauyenci. To mu kuma ina so a ce assalamu alaikum don a samu ladan ma in samu. In ka ce musu ina wuni nan ba haka ba ne, sai dai su kawai kai.
Gaskiya ne.
Da Allah a gaya mana.
To kun ji tsohuwa mai hikima ko? Ni ma na ƙaru da hikima.
Tsohuwa mai tana nan cikin.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Ita ma ta ba da hikima din. Hikimatun baliga fama tughni nuzur. Kuma fasallimu ala anfusikum, ku dinga makanku ainihin sallama, ba ainihin ina kwana a huwarku dai masu gida madadin salamu alaikum ko gafara ku dai ga sallama ko barka dai, ko 'yan boko 'yan ƙarin turanci excuse me, ko da Faransawa excusez moi. Ne ba ramu da wannan misali ina sallama ta kishi abin da ya kamata a misali. Amma dangane da addu'a ko, tunda Allah ya sa wannan abin yana damun ki, wallahi ina tabbatar miki akwai alkhairi tare da ke. Ki ci gaba da kokowa da shedan, saboda burin shi ya kai ki ƙasa da sharrin shi da makircin shi. Na biyu, ya ɗebe miki ƙaunar rahamar Ubangiji. Na uku, ki ji ma to ke kin kasa, kin sallama kawai, sai sake yi miki abin da ya ga dama. Na huɗu, yana miki kamar addu'a ba ta ma da tasiri. To amma maganin, idan kina da miyagun ƙawaye, ki katse ki rabu da su. Ƙawaye iri uku ne. Akwai ƙawa wadda take kamar ƙanjamau ce, kamar sida, me zaki da ita? Akwai ƙawa wadda take kamar magani ce, kina buƙatar magani lokacin da kike da ciwo, ita wannan dama dama. Akwai ƙawa wadda take kamar numfashi ne, kana rayuwa babu numfashi? To sai kin kalle su guda uku ɗin nan misali, ki kula. So ki nisanci miyagun ƙawaye, ɗaya kenan. Na biyu, abin da ke triggering, abin da ke zaƙulo wannan zunubin, ki bar shi. Misali, kallace kallacen banza ne a waya, da an buɗe system a shiga ainihin shafuka na ɓarna, na rawa da ƙazanta. To ai baka toshe ƙofar fitina ba ai. Ƙofar da iskar da ke damun ka, ki rufe ƙofar. Sannan na gaba, ki dinga tashi kina qiyamul layl. Cikin azkar na safiya, duk rintsi kar ki bar guda huɗu.
Azkar na safiya in sun yawa, duk yadda aka yi karki bar guda huɗu. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis wa huwa samiul. Wannan karki bashi safiya da maraice uku uku. Na biyu, a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, karki bar wannan. Na huɗu, la, na nawa kenan? Na uku, subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa rida, shi ma karki bari. Na ƙarshe, raditu billahi rabba wa bil islam. Wannan birnin zai malamai suka ce karki bar uku ɗin nan, kuɗin nan kai tunda you are busy, okay, karki bar wannan. Ki gani Allah zai baki galaba akan shi din. Eh wallah. Sannan karki wasa da karatun Qur'ani. Dan Allah, ko shafi ɗaiɗai ki dinga yi a kullum, shafi ɗaiɗai. Ai mai zuwa samaniya in ya taka da biredi ya rage hanya, ji masu magana. Allah ya dace da mu. Dangane da addu'a, to wallahi duk wanda ya ce kai min addu'a, ya ma kyakkyawan zato ne. Eh wallah, tare da kila ma ya fi ka gun Allah. Eh, wannan sirri ne. Saboda haka addu'an nan ai ba ni zan yi nake mu kanmu gaba ɗaya. Kuma tana buƙata ka to a madadinta duk wanda take da buƙata zuwa ga Allah ki kawo shi a zuci. Za mu je ƙofar mai duka, wanda ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba. Abinda an gare ku karewa shi kai, wanda ke ga Allah shi na karewa ba shi karewa. To saboda haka mun je zuwa ga mai duka. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, wannan baiwar Allah da bayan Allah gaba ɗaya, ka biya mata bukatarta, ka biya mana gaba ɗaya. Ya Allah, duk abin da muke jin tsoro, Allah ka ajiye mana shi. Ya Allah, 'yan matanmu ka haɗa su da mazaje na kirki, ya Allah. Haka samarin ka ba su mataye na kirki, ya Allah. Zaurawanmu idan ka ba da auren, Allah ka zaunar da su lafiya. Ka kawo da mana fitintunu na event center, na yawan mutuwar aure, na bokanci, na zafin kishi mara ma'ana. Allah ka kawo mana maganin shi, ya Allah. Ya Allah, mazaje da ke zaluntar matansu, Allah ka dawo da hankalinsu, domin lahira suna da kes za su ansa gaban Ubangiji. Ka yi tafiya daga Birnin Kebbi ka je Lagos ne abinci, za ka yi wata ka bar matarka da 5,000, 5,000 a wannan lokaci. Suna nan suna mana koko wani abu, wallahi al'azim. Ku ji tsoron Allah mazaje. Ko ka shigo gida fuskarka a murtike, ba dariya, ba sakin fuska, ana baka abinci ma kana eh na gani misali, ka zalunce ta misali. To ya Allah ka kawo mana sauƙi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ba Kebbi zama lafiya, da Zamfara, da Katsina, da Sokoto, da Kano, da dukkanin ƙasashen musulmi. Ya Allah, muna gode maka annobar sace yara da aka yi mana 'ya'yanmu a nan, mun gode maka da aka dawo da su salin alin. Allah ka sa wannan abun ya tsaya haka, kar mu sake ganin jin wani abu, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Imam Muhammad bin Usman, muna godiya da wannan gudunmuwa da wannan karatu mai tarin fa'ida ko mai tsada. A cikin tambayoyin da aka kawo a kan makalla, yan uwa da iyaye mata sun yi ta rubutuwa da roƙo cewa da Allah idan aka samu faraga da wani lokaci a ƙara ziyarto mu domin a yi ban ruwa. Eh, saboda haka saƙon da kuka aiko na isar da shi zuwa ga malam. Muna fata Ubangiji ta'ala ya saka malam da wanda ya sha alkhairinsa.
Ana wani na da ƙa'ida. In dawowa kabi ba wata matsala ba ce, illa ya kawo ne da yawa wai mutane su da kansu. Ba mun shuka ba, mala ya faɗa ya ruwa ko to kuma za mu yi ruwa ne. A ƙa'ida ta in na zo ne karatu, kuma zan dawo, to sai an haddace duk abin da na faɗa. Zan yi wa'ayi. Kar ku na ce duk ai da wani da yawa. Ko ni ma zan yi faɗa da wani kai? Shi za a yi fiya? Sa'ad alai. Amma zan ba ku wasu tambayoyi kamar guda huɗu.
Kan duk lokacin da zo advisor sai na yi tambaya.
Allah ya saka.
Ce alkabawiyat, al-mu'minat, al-qari'at, al-talibat sun hada tambayoyin nan.
Kwarai. Insha Allah.
In kun shirya, sannan ɗauka ya takanas ta Kano zo ta Kano. Ni alƙawari. Tambaya ta farko, tambaya ta farko, wani lokaci a sami ne zan ba ku. Je ku gano mini ayoyi guda uku a Ƙur'ani waɗanda suka fara da harafin da, da su guda uku kacal a Ƙur'ani. Ku je ku gano su. Ayoyi ne guda uku amma sun fara da harafin dal. A ba sai ku faɗa ne. Tambaya ta biyu, kuna ji na ko? Wani sahabi ne da aka je yaƙin Uhudu ranar wata Asabar ya ɗaura jan bandeji, dan ya ɗaura za a yi bala'i. Ya fito yana rera waƙa, yana imru'un ahadani khalili wa nahnu fi safila dan nakhil ala har zuwa ƙarshe. Sahabin da ya je kifa kanshi akan manzon Allah, duk mashi masu suka dinga zuba a jikin shi. Ya ce wannan dan ba manzon Allah kariya. Ya ce ne masu su kashe ni, shi ya rayu ko Rasulullah ni ba manzon Allah. Kuma Allah ya mutu. Masu a bayan shi, kun san beguwa? To kun san bushiya? Ba ku iya ba, to beguwa a yafi malam masu da ƙasar beguwa a bayan shi. Amma da la ma ba ya mutuwa. Shi ce zan ba manzon Allah kariya ne. Wani sahabi ne wani. Na ɗan ba ku satar an sa kaɗan ko? Kiwo yakan ɗaura jan bandeji yana rera waƙa, kuma ku haddace waƙa. In imru'un ahadani khalili wa nahnu bis saqilatin nakhil ala aqul har zuwa ƙarshe. To ne malaman duk sun sani. In kuka haddace wannan da yardar Allah, ku turo gayyata, gayyatar ma ta ku ce zalla kawai. Ta ku ce. Tambaya ta ƙarshe, kuna ji na? Mai sauƙi ce. Wace mata ce a dalilin da aka saukar da aya ta 35 a cikin sura ta 35? Duk na faɗa. Kaga shukar da muka yi kenan, wata shuka yanzu na shuka ta yanzu. Sai ku yi ƙoƙari ku tunato akan mukulla, ku taimaki iyaye mata, wallahi suna da alkhairi da yawa, suna da albarka da yawa, musamman kana ji da an taɓa Qur'ani ka ji sun kawo abu yana da ban sha'awa matuƙa gaya. Saboda haka da yardan Allah za mu sake haɗuwa a sa'ayi ko da rani karewa. Barakallahu.
Masha Allah, barakallah, Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Kuma tambayoyin da na sa ana nan an haddace an rubuta. Kuma amsa su ma kila in na ci muku abin nan ya Hausa yake a ciwo baki albasa. Kila amsar ma kuna iya kawo ta nan zuwa na asar sai ma da ya dawo gobe da asuba ko? Ya yi zai wuce amma. Saboda na san daga ruwa kuma duka muna da buƙata. Da ba kuma da za a yi maganar da malam ya zamo daga Sheikh bin Usman Kano ya dawo Sheikh bin Usman ina Kebbi ko Birnin Kebbi. Eh, dama muka ce Kebbi, Kano, Kebbi. Allah ta'ala ya sa mu dace, Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. A cikin tambaya ko wanda suka tambaya idan za su samu rekod na wannan karatu da aka ɗauka, sai su duba a feji da ake layin feji duka, ina ji suna da yawa kuma suna da kuma feji. Akwai Zayyanu Eji, akwai Jibwis Kebbi State, akwai Jibwis Najeriya ma da baki ɗaya, sai a bincika. A cikin ma wata da ta rubuta tambaya jiya ma da ya ba da wannan amsa, sai ta bincika a Jibwis Kebbi za ta iya samu na cewa waɗanne abubuwa ne ake so namiji ya fi matarsa guda uku, matar ta fi shi uku, sannan su haɗu a uku. Jiya Malam ya ba da wannan amsa a School of Nursing da ya gabatar da lanta. Ina addu'a Allah ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah a duk wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama zuwa miƙa abun magana zuwa ga malamin da gabatar da ta'aliki. A halin yanzu na ga shigowar babban shehu malaminmu, ɗaya daga cikin iyaye kuma dattawa, wato daraktan da'awa na ƙungiyar Izala ta jihar Kebbi da baki ɗaya, kuma shugaban majalisar malamai na garin Gada, Sheikh Muhammad Usman Sani Gada. A kan wannan muna maka barka da zuwa, muna addu'a Allah ya saka da alheri bisa ga wannan mutuntawa. Akwai sanarwa guda biyu da yanzu ake ƙara tunatar da ni. Na farko, akwai albishir a bisa shirye-shirye da majalisi yake yi da izinin Allah nan lokaci kaɗan bayan dawowar malam ko kila ma tare da malam ɗin, akwai ƙarin albishir na ziyartar babban bako daga jihar Bauchi, Sheikh Tijjani Guruntum. Insha Allah zai kawo ziyara a wannan gari, a wannan majalisi da izinin Allah. Saboda haka ku wanda shirya shirya, Allah ta'ala ya mana jagora. Sannan da ƙarshe, malama Shawara, shugaban mu ta Nisa'u Sunna, wani bari da ce kai ba tana ce Nisa'u Sunna, shugaban Nisa'u Sunna wanda ba Shawara, akwai tsarin da suke da shi na group na WhatsApp wanda suka tanada, wanda ita take jagorantar wannan fannin. Duk wanda take da buƙata ta kasance cikin wannan group da kuma a yi listin namba ta, ko da ma za ta WhatsApp, akwai littafi kuma na rubuta wanda duk idan za a yi wannan program, kila in sanarwa na media bai saurayi ba, za a tura miki text na cewa akwai karatu a wannan masallaci. Saboda haka a nemi malama Sha'awatu da duk wanda take so ta a sake cikin wannan group na WhatsApp na ƴan uwa da iyaye mata, sai ta yi adadin ta, wanda ba ta WhatsApp ma ta neme ta a rubuta sunanta da lambar ta domin tura mata text. Na san kamar littafi yana yawo ko? Insha Allah ba mamaki shi idan malam ya gama ta'aliki za mu yi karanta lambar ta saboda ku ɗauka dan kila waɗanda za su mata magana sai ta yi adadin su insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda muka gani a sanarwa, malamin da ke gabatar mana da ta'aliki shi ne shehu malami Sheikh Imam Umar Usman Kammaza, wanda accountant general ne, wato wanda ya zama a wannan jihar ta mu ta Kebbi, kuma accountant general, kuma kwamishina a ma'aikata ta lafiya, wanda shi zai gabatar mana da ta'aliki bisa ga wannan gagarumar muhadara da muka saurara da izinin Allah. Kawai Allah ya yi da abin da zuwa gare ka da suna Allah, Allah ya jagora.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, da farko muna maka barka da zuwa, sannan kuma muna ƙara gabatar da ta'aziyyar mu zuwa gare ka game da rashin da muka yi na ɗan uwa. Allah shi gafarta mishi. A yi haƙuri, lokacin da aka gaya min zan zo nan don yin ta'aliki, gaskiya na yi ta kuce-kuce don ba bagire na ba ne, kuma shi wanda ya sani wannan aiki ya sani, kuma na kai ƙara ce ga malami na surukin shi. Malam ya ce, "Ya Umar, ka je tare da ikon Allah." Alhamdulillah, mun saurari karatu daga malam, kuma har addu'a ya yi. Na yi tsammanin daga addu'an nan za a tashi. To tunda an ce in ce wani abu, a yi haƙuri, zan ƙara gyara ga mai gabatarwa. Na ji ambaci abubuwa biyu, malam, sheikh, imam. To an sani dai waɗannan ba su dace da ni ba a halin yanzu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
A wannan waya da muke gani, da shike akwai ta ga hannun kusan mutane da yawa, tana ɗauke da abubuwa marasa kyau, to amma kuma tana ɗauke da abubuwa masu alheri da yawa. Daga cikin alherin da ni samu a cikin wannan waya akwai kasancewa nakan yi daidai da karance-karancen malam, kuma ina dudduba su. Na ga yadda rayuwar malam ke tafiya da kuma gwagwarmayar da shike yi da kuma irin ƙalubale wanda ya yi ta samu, musamman ƙalubale na cikin gida tsakanin shi da 'yan uwan shi Ahlus Sunna. Duk waɗannan ƙalubale mun sani ya yi ta samun su, amma alhamdulillah, da shike duk abin da yake yi saboda Allah yake yi, abin sai taki yake ƙara zama gare shi. Malam, a ci gaba, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya gabatar da muhadara game da abin da shahi muhimmancin ilimi ga mata, zan ce mata gaba ɗai, duk da malam ya keɓance ‘ya'ya mata ko ya mace, amma dai wannan ya shafi ko sannan kuma ya shafi har mazaje. Yanzu bayan na zauna nan har aka kai ga wannan bigire, sai nake ƙara gode ma Allah, domin karatun da aka wa uwa mata, sai niga karatu ne wanda ya shahi maza da mata, musamman mu uwaye. To alhamdulillah, Allah ya sa mu sa wannan a cikin abubuwan da za mu ci gaba da yi. A sha'anin ilimi, kamar yadda malamai ke karanta muna, sannan kamar yadda aka alakanta wata magana da Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa duk mai son duniya shi nemi ilimi, suna da bambanci da wadda ba ta ilimi. Domin kamar yadda kuka sani ko kuma wasu ba su sani ba, wasu sun sani, malam dai malami na wanda karatun boko ya yi, ko kuma ina ya yi karatun boko, domin ya yi digiri na farko, ya yi masters a fannin siyasa ta duniya, wato history da kuma political science. Sa'an nan malam, kamar yadda wasu suka sani, a wata babbar jami'a ta America na Islamic theology. Kun ko san ko a Najeriya aka ce za a ba mutum irin wannan girmamawa, to ashe ba ƙaramin tasiri ya yi ba ko shi ke yi ga jama'a kafin a bashi shi. Su akramakallahu, muna ƙara godiya gare ka, sannan kuma muna ƙara maka addu'a game da waɗanga abubuwa da kake bisa gare su. Allah shi saka da alkhairi. A malam ya amince abubuwa da yawa, kuma na san da yawa wasu sun rubuce, wasu kuma sun haddace. To ai haƙuri, na san shi na yawa cikin abubuwan da yasa aka haɗa ni da malam don ta'aliki shine don a gama farin geme da farin geme. Duk da cewa na yi malam shekaru, amma dai na ɗan samu wasu abubuwa kaɗan wanda nake son ƙoƙari mu kiyaye su. Sa'an nan ga malamanmu nan za su ƙara yi mana bayani a kansu. Na farko, ita kokowar shiga aljanna, kamar yadda malam ya faɗi, ta mazata da mata. Kokowar shiga aljanna ta mazata da mata. Saboda haka babu wanda a gehe, dole kowa ya tashi tsaye. Umarni da aka bai maza aka ba da mata, dukkan musulmi, kamar yadda malam ya gaya mana. Saboda haka ba wani ilimi da aka keɓance don mace ko kuma da ilimi da aka keɓance don namiji kawai. Sai dai watakila abin da sha'anin kiwon lafiya, za ka iske akwai wuraren da an yi son mata suna nan wurin nan, saboda yadda malam ya yi mana bayani. Saboda haka a riƙe wannan, ko kuma shiga aljanna fa ta mazata da kuma mata. To cikin haka.
Muna da matsaloli da muke samu wani lokaci. Iske mace ko yarinya ta fito daga gidan ubanta ko gidan mijinta, an fito da hijabi lahiya lau, amma da an je wajen biki an yadda hijabi, an sa gele, wani lokaci ma gelen ma yasuwa ake yi. Kuma wannan abu ruwan dare na, kun sani, mun sani. Akaramakallahu, a ƙara kira ga iyayen mata domin wannan matsala ce wadda ana fama da ita. To sannan abin da shahi karatu, malam ya gaya mana, ya kawo mana hikayoyi na yara waɗanda suka samu karatu daga uwayensu mata. Ya kawo mana misalai da yawa, har ya kawo mana misali a nan kusa-kusa gare mu, suna na Asma'u. Sun samar da karatu, kuma har nan in ba a mance ba, nan ƙasarmu ta Gwandu akwai abin da ake yadda wani ya ambata 'yan taru. Abu ne mai kyau in dai ba don da aka cakuɗa shi da wasu abubuwa ba, duk kuma ana zuwa ne domin neman ilimi. Saboda haka muna kira gare ku, waɗanda abubuwa a riƙe su. Malam ya ba mu shawara, musamman abin da ya shahi subahin. Da an yi subahin, mu yi ƙoƙari da mu kanmu da kuma yaranmu, ko da sadda aka zuwa makaranta ce ko ta boko ko ta islamiyya, wannan ɗan lokacin a yi ƙoƙari a yi amfani da shi domin a ga cewa an zaunar da yara, ya karatun jiya shike, inda adda gyara a gyara, sannan a ɗan ɗora. Waɗanda abubuwa tunatarwa ce malam ka yi muna. Muna fatar da mu da ku za mu riƙe wannan kuma mu yi aiki da shi. A malam ya ambaton muna a abin da shahi in za a zo karantar suwa ɗin, a yi mata tsari, a fara da abu mai sauƙi, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai. Karatun ba gaba ɗaya za a zubo shi ba. Muna fata za a kiyaye waɗanda abubuwa. Sannan ina kira ga malam da kuma shugabannin wannan shiri, a yi kira ga hukuma da kuma al'umma, a lurar da su wane mataki ne ya kamata, wane aiki ne, wace gudunmuwa ce ya kamata su bai game da ci gaban al'umma, musamman harkar ilimi, sannan musamman kuma harkar mata. Ba mai yawa ɗumi nake ba, insha Allah zan takaita.
Mai girma kuma ɗaya daga cikin iyayen dattawa, Sheikh Umar Usman Karmalla, wanda ya gabatar mana da tarihi dangane da wannan muhadara da aka gabatar. Muna addu'a mala Allah ya saka maka da mafificin alkhairin sa, kuma ya sanya albarka cikin abin da ka gabatar mana na tarihi. Allah ya sanya a mizani. A hannuna a nan kamar da kuke gani, ba invitation an kawo min na sanarwa na wata gagarumar walima da za a yi a makarantar marigayi Malam Garba, Kitabu wa Sunna Islamiyya a Maganin Zaga. Wata makaranta ce ta iyaye mata, dattawa, tsofaffi. In na ce tsofaffi, yana nufin na shekaru. Ake ta tata ta tata ta ko mata da yawan su ke karantar da su har suka kai matakin da an samu waɗanda suka sauke Alƙur'ani mai girma daga cikinsu. Za a yi walima na ɗalibai, wato ainihin mutum 15, a harabar ita makarantar da ke shiya Dalla Area Zaga, ranar Lahadi 28 ga watan nan na 12 a ƙarfe 10 na safe. Muna addu'a Allah ya ba da ikon halarta. A daidai wannan lokaci, insha Allah, zan miƙa abin magana zuwa ga jagoran mu'assasan nan ta Assalam, kuma babban limamin mu na wannan masallacin Juma'a, haka zalika mashawarci na musamman da mai girma gwamnan jihar Kebbi a ɓangaren addinin Musulunci, Sheikh Imam Injiniya Imran Yakubu Uthmani, amma Birnin Kebbi, domin mana tamkini.
A cikin wannan majalisi kafin mu zo gaba ta ƙarshe na rufewa insha Allah. Saboda haka kawo kana bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، فلا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka, wadda iyaye mata, iyayen alkhairi na wannan gari mai albarka da kewaye suka cika wannan masallaci mai albarka, ba don komi ba sai domin sauraren maganar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abinda Allah yake bayarwa na alkhairi da mala'ikun da suke lulluɓe mutanen da suka cika majalisi irin wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigar da mu cikin wannan alkhairin, mu samu rahamar da ake samu ta irin wannan haɗuwa da irin a daidai wannan lokacin, a daidai irin waɗannan mazaunai na alkhairi. Akaramakallahu, godiya ta musamman ce muke son mu gabatar gare ka, saboda ka bar naka ayyuka da juma'a da ayyuka na alkhairori da kake gabatarwa, ka zo garin Birnin Kebbi gabaki ɗaya. Wannan tsakani da Allah ya nuna addini shine abin da ya fi damar da kai a rayuwa, kuma shine ake son a rayuwa a kai ne kuma a mutu a kansa. Wannan jihadi ba ƙaramin abu ba ne mu a wurinmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya ka da aljanna. Ba mu da wani abin da za mu iya yi maka fiye da wannan. Muna roƙo Allah ya mai da kai cikin iyalinka lafiya. Kuma lokacin da ka ce in an haddace assignment za a dawo, sai uwar gidan SA ta ce a sanar da malam, ta turo text a sanar da malam za ta ɗauki nauyin dawowa malam ya muna goron sallah domin a ba da wa'annan tambayoyi insha Allah. Saboda haka ta ce duk shirye-shiryen da za a yi domin dawon malam ta ɗauki nauyi. Saboda haka muna fata Allah ya saka mata da alkhairi. Akramakallahu, sai a shigar da mu cikin jadawali. In Allah ya sa aka yi sallah azumi, sai a dawo a yi muna maza ba'da Ramadan insha Allah. Muna fata malam ya karɓi application ɗinmu kuma a shigar da shi cikin tsari. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa an yi sallah lafiya cikin masu rayuwa, sai a buɗa mana wannan majalisi da karatun babban malamin mu domin iyaye mata su karɓa wa'annan tambayoyin da aka ba su, domin malam ka ƙara gane lallai shirye muke da mu saurare ka dare da rana insha Allah ta'ala. Saboda haka akaramakallah, na yi ta ƙoƙarin yau na samu ku gaisa da mai girma gwamnan jihar Kebbi, amma ya gaya min gaskiya za su tafi Maiduguri yau, za su je su dawo. Saboda haka in sun dawo kuma za su sauka Abuja. To wannan shine gaskiya yasa ba za mu samu damar kai ziyara ba, domin wato ire-iren wayannan ayyukan al'adar mu gaskiya duk wani malami ya shigo ire-iren ku mukan samu su sadu, domin shi karan kansa wannan al'amura na addini suna daga cikin abin da yake wato muhimmantarsuwa a cikin wannan jiha mai albarka. Muna baka haƙuri dangane da wannan. Muna fata wani lokaci in Allah ya muna arziki in dawoka, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, za ku samu gaisa da mai girma gwamnan mu, domin wannan ayyukan na cikin abin da ke burge shi. Abu na gaba, karmakallahu, munasaba ga ilimin iya mace da Allah ya kaddara ka tattauna a kansa, tuni ita wannan gwamnatin mun ba ta shawara akan haka. Kuma kamar da kace kana son ka ji an ce Dr. Mariya, Dr. Zainab, Dr. Wance, haka ya nemi a nemo admission mutane a gefen masu karatun addini. Ya ce a yi interview wani suke da alaƙar Ƙur'ani, a nemo yara mata, mace 20 ya nema zai biya makaratun medicine. Kuma tuni ya riga ya biya kuɗin da za a yi komi nasu. Gobe ma insha Allah ta'ala za mu wuce Abuja domin musu biza da sauran abubuwa da tafiyar su. Mace 20, namiji 35, wayanda ake son gaba ɗaya su karanto medicine, su dawo su zama likitoci domin su ci gaba da kula da al'umman mata na jihar Kebbi da sauran al'umma. Saboda haka muna ƙara yi ma wannan mai girma gwamna addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Bayan wannan, matan da suke shirin shiga itikafi a masallacin nan, muna ba ku sanarwa cewa abinci kyauta ne ga baki ɗaya, sahuru da buɗin baki da komi, itikafi kyauta ne. Saboda haka wanda duk yake da ra'ayi, kuma akwai itikaf, akwai wanda yake da ra'ayi Yana iya ya ba da sunansa domin wurin da ba mu aje mutane baya da yawa, kuma an tanadi wurin kwana da komi wanda za a gyara wancan wurin a saka tihu da komi insha Allah, na mata kawai, maza suna cikin masallaci. Wanda zai zo zai iya neman shugaban majalisi Malam Zubair domin ya karɓi fom na itikafi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairin sa. Iyaye mata, tun abu ake ana ta rabon abubuwa, na ga watan ta shigo da wannan lemun, watan ta shigo da ruwa, wata ma malam ka cokam ta yi matsaraba ta zo mai da ita, amma ta ce ka a buɗe. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa malam ya tuno ya ce to da Allah ya kira matan nan ta sake aiko abin, duk da ba san komai na ba insha Allah. Saboda haka mun ga kuna ta rabon abubuwa cikin masallacin nan, mun yaba kuma mun yi muku addu'a, Allah ya yaba, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk sanda aka kira wani taro na alkhairi, kake zo da ni ke ma a baki, ki zo ko da turaren da zaki fesa wa mutane ne a shigo masallaci ana kamshi. Ku saba da wannan tarbiyya. Mun gani a Madina, a Makka, haka ake ta yi, a yi ta rabon alkhairi, a yi ta rabon alkhairi. Kuna ganin inda kuke sallah wajen mata, haka ake ta raba kayayyaki. Saboda haka duk sanda za ku haɗu da junan ku, ɗauki wannan matsayin sunna, ku yi ta raba alkhairi tsakanin ku, zai sanya soyayya da ƙaunar juna tsakanin ku da kuma jawo mutane su addini. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ƙara haɗa huskokin mu cikin alkhairi, ya yafe mana kurakuran mu. Ni ina ganin a taƙaice insha Allah wannan nan zan dakata. Ina fata Allah ya mai da malam gida lafiya. Wayanda suka yi ijtihadi na kawo malam, irin su Malam Mujahid, da duk wanda ya musharaka cikin wannan aiki na alkhairi, da malam, da duk wanda ya zo wannan taron, wanda ya zo karatun nan ko ya zo saurare, kai har da wanda ya kalla a media, duk duka Allah ya haɗa mu ya samu aljanna baki ɗaya. Allah ya haɗa huskokin mu ga baki ɗaya cikin aljanna firdaus a'la. Wannan majalisi, majalisus salam, muna son ku ba da lambobin ku domin isar da sako. Za malamai za su dinga zuwa bayan ɗaya bayan ɗaya suna isar da sakuna insha Allah a wannan majalisi. Kun ga kamar 26, 27, 28 ga wannan wata muna fatar za a yi wani karatu wanda muke fatar insha Allah malamin, ba mu tabbatar da malamin don bai ba mu tabbaci ba, amma da 27, 28 za a yi karatun maza 27, na mata 28, ranar Lahadi kenan. Na maza Asabar da dare, na mata Lahadi da sahi insha Allah ta'ala. Saboda haka muna fata duk kuna gida, kuma wannan karatu za ku ji sanarwa yayin munasaba da wannan wata da muke ciki. Ba mu son mu faɗa muku sunan topic din sai kwamiti sun kare su su fitar da sanarwa, amma dai kowa ya ba da number shi ta yadda zai ji cikakken bayani na abin da za a yi da malamin da zai zo insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya haɗa mu cikin aljanna firdausul a'la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma SA, Allah ya saka da alkhairi bisa ga wannan jawabi mai tsada. Dan jawabin da aka yi turin nan, an yi da'awa kuma an ba da dawa. Mun ji daɗin albishir ɗin da aka yi mana ƙwarai da gaske da cewa mai girma uwar gidan shi Sheikh Imam Injiniya Imam Ibn Usman ta roƙa game da wato ɗaukar nauyin cewa a taimaka mata da Allah wa'azin burin sallah, Sheikh Ibn Usman Kano ya sake dawowa wannan masallacin zuwa ga wa'azin burin sallah. To na ƙara buɗe da wannan sanarwa ko wannan roƙon ko ba sai mu kama yanzu sai mu ba mala abu magana mu ji za mu samu damar dawo sai mana wa'azin burin sallah ko kuwa, saboda a yi wannan alƙawarin gaban mu da baki ɗaya. Duk da na san malam yana da abubuwa, satin da ya gabata su Malam Kabiru Haruna Obi sun zo tare da sauran manyan malaman mu na ƙasa. Ina magana da ɗaya daga cikin yaran Malam Sabir Ahmad Suleiman Kano, wanda a Kano lokacin da duk za mu je masjidin Sahaba, masallacin malam, kusa tare da su muke zuwa, tare da su Faru Maharaji, duka muna zuwa masallacin malam. Sai nake faɗa masa malam zai shigo wannan sati, ya ce to a sanin sa ya san malam yana da gayyata a Amerika, sai mun yi da kyar wala Allah kila ko mu ƙwace ko Amerika ta ƙwace mana shi. To cikin iko Allah bai masa mun ƙwace wa Amerika ba, mamaki kila ita daga baya za a je a ɗan zuba ruwa. Saboda haka ina ganin wannan sanarwa da wannan roƙo a kan makalla a madadin wannan majalisi, manya da ƙananan, muna roƙo gami da nema a dawo a muna wa'azin gorin sallah a bayan sallah mubasharatan insha Allah.
Da Malam Usman daga na roƙo.
To ina gani kamar kana son ka wai kai maganar zare ko? Ni da a tunanina a kan kuma a bari ci ko mana ta bakin sarkin Gobir. Na ƙara sukuwa a mazaya a mai da gini baya. Ina ganin kamar da suke in Allah ya sa mun koma gida cikin in na dubi aura dina sai in zo domin me yake gaban mu saboda karantar da bar ba ku misali a yi haƙuri a rubuce. Al'imam Abdullahi ibn Maslama ya karanta littafin Muwatta gun Imam Malik shekaru 30 yana koyon Muwatta. To daga baya sai almajirai guda uku suka ce bari mu je gun Imam Abdullah ya koya mana Muwatta. Abu Hashim ya yi musu jagoranci, sai suka yi sallama sai ya fito. Suka ce malam mun zo ne dan Allah ka koya mana Muwatta. Sai ce Muwatta? Suka ce eh to ai ba mu san wanda ya nakalci Muwatta ta Maliku a wurin shi sama da kai. Guda ne. Ya ce haka kuka ce? To ku zo da safe. Shi ne mahallin shi. Sai ce ai mu duk lokaci da yardar Allah na karanta da wannan aiki. Ba dare ba rana ba hutawa ko dai mu samu kanmu a aljanna. To Allah ya ba mu gaba ɗaya. To ni ba Ibn Maslama ba, shi shi ne, ni kuma ni ne, ni miskini ne wanda ba ma karatu tukun. Cikin cokali ne. Kuka ce in zo ɗan abin da ke cikin mu za ku kwashe gaba ɗaya. To kaga ya zan yi kuma kenan. To sai ɗayan sai ce to ai akar makalla ka ce mu zo da safe, eh wallahi da sassafe za mu je majalisin Hajjaj ibn Minhal. Sai ce to bayan shi ku zo. Suka ce ai za mu je gun Muslim ibn Ibrahim. Sha to ku zo bayan ku. Ce a za mu je gun Abu Huzaifatan Nahadi. Yace to za mu je gun Abu Nu'man. Sai ce subhanallah. Suka ce to amma akramakallah da Allah zai yiwu mu zo bayan magariba? Sai ce me yasa ma kake tambaya ta? Har akwai lokacin da za a bukaci in faɗi abin da Allah ya sanar da ni, ba sayowa ne ba, ba wani nufi ba ne ba. Al'ummar annabi ne ba su kango alkhairi game da kai, to kai kuma asuwa da zaka ja da baya, sai dai in baka da lafiya ko baka da hali ko baka da zarafi. Aini ko kuka yi wa aini ni kuka yi wa alfarma ai. Ni a wurina a ce zo ka karanta da ɗan cikin abin da ka sani, kamar an yi kaɓakin abinci ne aka ce wanke hannu ka sa, wa zai farin ciki? Ni mai kwasan girki ɗin. So in nuna muku yadda suke magabata da yardan Allah da izinin shi da huwacewar shi. Kano da Kebbi ai mun kulla kenan wajen ilmantar da addini. Kuma idan na zo ba ni nake karanta, kuma ina karatu daga wurin ku ne, kuma ku fahimta ba ne, daga wurin ku na koya yanzu. Na koyi wasu halaye kuma wallahi I'm serious na nagarta, domin tarba da sakin fuska da maraba da kai, me yafi wannan? Tabarmar fuska ta fi ta kar. Tun daga kan shi matashi Mujahid, tun mu da muka yi 2024, tun da a hukumar alhazai ni ke kulawa da Kebbi, tun da ni ne federal commissioner a NAHCON ta ƙasa da nake kulawa da Kano, Kaduna, Kebbi, Katsina, Zamfara, Sokoto da kuma ina ne ne? Da Jigawa. 24 na zo mun haɗu da shi mai girma His Excellency Dr. Nasir tun yana NUT ai a can Abuja. Ai duk shekara suka yana president NUT, to har Allah ta'ala ya bashi. Har wannan lokacin mun haɗu da shi a Abuja kafin na iso nan. Ana ce ina maka murna wannan zuwan shekaran jiya muna VIP lounge da ake kira, ni ba VIP ba ne, kawai dai kaddara ce ta kai ni wurin. To sai muke tattaunawa, na ce ina maka murna Allah ya sa wannan tsautsayi na kwashe mana yara sun dawo lafiya, to Allah ya tsare mana gaba. Na san shi mutum ne mai kishin addini, kuma tun a wannan lokacin na fahimci haka. To da haka idan wannan gayyata ta sake zuwa, Allah dai kan bayan Ramadan din, mushkila kawai ɗaya ku yi haƙuri shine Wato rashin zama ke nuna wahala. Domin lokacin da na zo muka gaisa da shi a wancan lokacin, an ce, "To, Your Excellency, na zo ne in gabatar da kaina a matsayin kwamishina da ke wakiltar wannan jiha, ya alhazanmu suke? Kuma daga nan zan wuce ainihin Zamfara." Sai ya ce, "To, ai gwamnan Zamfara ko yana New York a lokacin." Ya bani mukewa da shi, Excellency Dauda. So ya nuna abin nan, kuma yadda ya tarbe ni ya mutunta ni matuƙa gaya. To wuri irin wannan da ke da addini kuma gidan Abdullahi Gwandu, ai nan muke koya ai. In aka ce Abdullahi dan Gwandu, aka ce Shehu Abdullahi na Gwandu, aka ce Shehu Dan Fodiyo, aka ce Muhammad Bello, ukun nan sun cika library karatu na duniya da ilimi. Ya kamata mu dinga fito da gwalagwalan abin da suka yi na karatu. Don haka in Allah ta'ala ya sa aka koma, muna da tafiye-tafiye da yawa, muna da gayyata Rasha ce, ina ne, kaza kaza. Har ba zan mance wani lokaci 'yan Amerika suke cewa abin da ya kamata, an fi bukatan ka a nan, wani ake gaya haka, sama da Najeriya. Na ce sannan ku gidan nawa ko wa anzir ashirataka laqrabin ba tana aiki ba? Kai dai a zo a yaƙutsa a koma. Min zo nan yi Amerika, ga Amerika ta Kebbi, ga Amerika ta Kano, ga inda zan ga 'yan uwa mu zauna mu ci burabusko, tuwon dawa ya ji miyar kuka mai rai. Haba malam, ai malam gida gida ne, gaman shanu. Tun da na zo Kebbi malam, kaga abinci daga wannan sai wannan, ana ta kiwata ne kamar kan na koma. To don haka in Allah ya yarda bayan azumi, mai girma SA, SA kake ko? To mu ci gaba da contact. Kai ma dattijo, ina Mujahid? To ku riƙe shi gam, mu ci gaba da yin waya, sai mu tattauna. Ba alƙawari ne ba tukun, kar ka sa igiya ka zarge. Amma insha Allah ta'ala bayan mun koma tattauna za ta biyo baya. Allah ya ƙara muku albarka. Mun gode da karamci yadda kuka yi maraba da mu, kuma Allah ya maraba da ku haka. Allah ya kalle mu ya ce da mu, "Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura." Allah ce, "Kai, wannan aiki na ku abun godewa ne." Allah ya mana haka. Barakallahu fikum.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alheri kuma Allah ya nuna mana. Kuma ku sauran uwa kun dai gane ba sai an yi magana ba, addu'o'in mu na sujada da na dare da sauransu sai mu saka mana addu'a da kuma tabbatar wannan aiki na alheri, Allah ya tabbatar mana da shi, ya nuna mana bayan sallah lafiya. Akwai wani bawan Allah da ya nemi a saka shi cikin addu'a da malam da sauran ɗaliban malam da sauran malaman duka. Ya roƙa ya ce da Allah ya saka shi cikin addu'a, kuma ya ce ba sai an ambaci suna ne ba, saboda haka ba za a ambaci suna ne ba, amma dai shi ne gayyato malam ya sanadiyar zuwa ne garin nan. Muna addu'a Allah ya biya masa dukkan bukatun shi na alheri. A daidai wannan lokaci da izinin Allah za mu saurari jawabi na godiya daga bakin shugaban Nisa'u Sunna ta jihar Kebbi, kuma shugaban mata na wannan majalisi mai albarka, wanda kusan duk wata gayyata da aka yi mafi yawa da kungiyoyi da aka gayyata na sauran wurare su Farman ne na garuruwa su abin nan Tarasa da ina da suka taso duka ta sanadiyyar ne suka wato samu sanarwa suka samu zuwa wannan wuri na alkhairi. To ba laifi ka zo matsayinka na wanda ta gayyata, ka zo gayyata ta ta yi godiya wa al'umma kuma ta yi godiya ga malam bisa ga tabbatar wannan aiki na alkhairi. Saboda haka malama Shawar Hassan, bismillah.
Wanga ko?
Na Malam Yazidu.
To Muhammadu, da niqab za mu laƙa miki shi.
Ga niqab. To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mana malam a wannan gari na jihar Kebbi, wanda yake mutane sun san shi, suna ganin shi ga Sunna TV, yau ga shi ga fili tare da mu. Mutane da yawa sun yi farin cikin haka. Malam, Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ayyukan ku na alkhairi Allah ya ƙara dafa muku. Mutanen da suka shigo domin sauraron wannan muhadara, Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Malam ya muna karatu abin da ya shafi neman ilimi ga 'ya'ya mata, wanda yake kun san 'ya'ya mata su ne waɗanda aka fi son su ilmantu sosai, saboda tarbiyyar 'ya'ya. Kamar yadda malam ya muna bayani, duk wadda take da ilimi, tarbiyyar ta za ta fita daban da wadda ba ta da. Misali, mutum yana da mata guda biyu, za ka isko wadda take da ilimi, tarbiyyar 'ya'yanta za ta hita daban da wadda ba ta da ilimi. Mafi yawan matsalolin da muke samu cikin gidajenmu na zafin kishi har ya kai mu ga shiga miyagun halaye na zuwa wurin bokaye da malamai, duk ya danganta ne akan rashin ilimi. Wadda take da ilimi, lallai kishi gaskiya ne, amma dai ba za ka ci mata aikata irin wannan ba. Don haka ina roƙo don Allah a jajirce zuwa makaranta. Za ka ga an buɗe makarantun da mu na mata, za ka cimma mace kila ta kai 50, daga baya duk a dawo a ƙare da mata uku. Satin can na yi maganar nan da na zo na ga islamiyya na sai da na ci gaban zubar da hawaye. Mutum uku na cimma wallahi mata. Ku dubi duk yawan rafin Atiku habba dariya haɗina, mace uku da malama nan suna karatu. Na sake da kuma still haka na iske. Don haka ya kamata mu jajirce. In aka yi magana sai a ce to bukukuwa sun yi yawa, bukukuwa sun yi yawa. Har in dole sai kin je biki, to ki leƙa makaranta ki karanta littafin sannan ki je biki in ya zama miki dole. Saboda haka don Allah mata mu jajirce saboda tarbiyyar ƴaƴanmu ta kasance kyakkyawa. Mu tuna fa ƴaƴan nan su ne waɗanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan mutum ya rasu, duka ayyukan shi sun yanke sai abu nawa? Da ni sadaqatu jariya ko sannan da ilimi wanda, sannan da ɗa wanda yake salihi. To idan baka ba ɗanka tarbiyya ta addini ba, kana tunanin ka mutu shi maka addu'a? Wallahi ba ya ma tunawa da kai. Mafi yawa ma abin da ka bari shi shi ke gaban shi. Sannan abin nan da ka bari shi zai ɗauka ya ce ya halaka kai shi, ya halaka ka, don bai ma da lokaci maka addu'a. Saboda haka mu ƙoƙari mu jajirce, duk da dai lokaci ya tafi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ba mu ilimi mai amfanin mu duniya da lahira. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sauran malumman mu da ke nan, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba malam ikon dawowa ya muna goron sallar da muka nema ya muna. Allah sa rayuwar mu ta kai da lafiya. Sannan Allah ba malam iko. Don Allah cikin addu'o'i kamar yadda malam ya ce da za mu yi tun yanzu har Ramadan, da Allah mu sa malam ciki. Allah ba shi ikon dawowa. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, zo cire.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da mi?
To da na so malama.
Na da mi?
Lambar kewaye yadda za su connect, za su turo miki.
Ok, saƙunan ko da yake ba a rubuta ba.
Haka lambar ki za ki ba su.
Suwa?
Su waɗanda za lambobin da za ku yi connect.
Ok. To, akwai waɗanda da wayoyi ko abin rubutu da aka ce in ba da namba. A rubuta 081 a Hausance 081 4217 2627, 081 4217 2627. Ita an namba ta, a sa a turo mini. Sannan da wasu sun turo yanzu amma ba suna, a riƙa rubutuwa da suna sai mu ba da ai ajin ɗin ku. Dama muna da littafin da muke rubuta, amma yau an samu ɗan akasi, ba a hito da littafin ba. Allah ya sa mu dace. Cire ne.
A insha Allah mun kawo ƙarshen wannan muhadara. Na addu'a da saka da alkhairi mai da muku.
Lafiya. Saboda haka zan ba da abin magana zuwa ga Sheikh Imam Umar Sani Zaga domin ya rufe wannan majalisa.